Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ga labarin Annabi Suleiman alaihi salam da kuma abin da ya ƙunsa. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, kuma Suleiman ya gaji Dauda, Suratun Namli. Abin nufi a nan shi ne, ya gaji annabtarsa da hikimansa da iliminsa da mulkinsa, duk da cewa Annabi Dauda alaihi salam yana da ‘ya'ya 19. Muƙatil ya ce, Annabi Suleiman alaihi salam ya kasance a kan mulki mafi girma ga na mahaifinsa Annabi Dauda alaihi salam da kuma iya hukunci. Shi dai Annabi Dauda alaihi salam ya kasance mai yawan ibada ne a kan ɗansa Annabi Suleiman alaihi salam, kuma Allahu subhanahu wa ta'ala ya ba shi mulki da hikima yana ɗan shekara 13. Shi ma yana daga cikin mutum huɗu waɗanda suka mulki duniya. Annabi Suleiman alaihi salam ya kasance fari kuma mai jiki, mai haske kuma kyakkyawa mai yawan gashi. Yana sa fararen tufafi kuma ya kasance mai yawan tsoron Allahu subhanahu wa ta'ala, kuma mai tawadu'u, yana cuɗanya da miskinai, kuma yana zama da su, yana cewa miskini ya zauna da miskinai. Mahaifinsa Annabi Dauda alaihi salam ya kasance yana shawara da shi a lokacin mulkinsa a kan al'amura masu yawa, duk da cewa yana ƙarami mai ƙananan shekaru, amma yana da cikakken hankali da ilimi. Allahu subhanahu wa ta'ala ya keɓanci annabinsa Annabi Suleiman alaihi salam da wasu darajoji da kuma kyaututtuka na baiwa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa, haƙiƙa mun baiwa Dauda da Suleiman ilimi, kuma suka ce godiya ta tabbata ga Allahu subhanahu wa ta'ala wanda ya fifita mu a kan mafi yawa daga bayinsa muminai. Kuma Ubangiji ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma yana mai ba da labari a kan Annabi Suleiman alaihi salam, ya ce, Ya Ubangiji, ka gafarta mini kuma ka bani mulki wanda bai kamata ga kowa ba bayana, lalle kai ne mai yawan kyauta. Annabi Suleiman alaihi salam ya yi wannan addu'a ne domin kada wani ya yi alfahari da sarauta a bayansa, ya hallaka kuma ya hallakar da wani, saboda sarauta ita ce asalin girman kai da alfahari. ‘Yan uwa, za ku iya biyo mu nan gaba mu ji sauran ƙariken a tarihin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.